Abubuwan da ɗan kasuwan forex ya kamata ya fara dubawa kafin ya zaɓi kowane bankin forex trading. Abu na farko, regulation. Bankin forex ya kamata a tsara shi ta hanyar ingantaccen hukumar kuɗi, wato Financial Conduct Authority, FCA. Wannan yana tabbatar da cewa Quotex Broker yana aiki cikin doka kuma an kare kuɗaɗen 'yan kasuwa. Abu na biyu, security. Quotex Broker suna da ingantaccen matakan tsaro don kare bayanan sirrin 'yan kasuwa. Wannan ya haɗa da two-factor authentication, tsarin matakan sirri na SSL da keɓaɓɓun asusun tsaro, wato live account. Abu na uku, transaction fee. Quotex Broker sau ɗaya suke cajin kuɗi yayin da ka zo kasuwanci, sannan duka-duka abin da suke caza 10% a cikin 100%. Bambancin kaɗan ne da bankunanmu na yau da kullum. Abu na huɗu, trading platform. Quotex Broker suna da application guda biyu. Suna da Trading Web wanda aka ware na musamman domin yin trading a kowane irin browser. Sannan suna da application na wayar Android. Amma kafin mu ci gaba, mutane da yawa suna kawo mun ƙorafi kan duk lokacin da suka je downloading yana nuna musu Quotex bot. Quotex ba su da wani bot, wannan shi ɗin na scammers ne. Sabida haka ku guji zuwa Play Store kuna rubuta sunan application ɗin a domin ya nuna muku. Domin hakan yana iya zama kuskure. Sabida kaucewa haka, zan ajiye muku link ɗin application ɗin a description. Idan kuma a cikin TikTok kake kallon wannan bidiyon, so zan ajiye muku link ɗin a cikin bio nawa. Kana clicking bio ɗina zai kai ka zuwa shafinmu na Linktree, sannan za ka ga application ɗin a sama. Ka taɓa kansa, zai kai ka zuwa Play Store kai tsaye. Mu ci gaba. Yadda ake rijista bayan ka shiga application ɗin Quotex. Barka da zuwa Quotex, inda forex trading ya zama mai sauƙi ga ɗan koyo. Bari mu fara da danna rijista. Ka danna kan rijista domin fara tafiyar. Ka rubuta adireshin email ɗinka a cikin wannan space da aka bayar. Wannan shine mataki na farko a domicin buɗe account naka. Hakan zai baka dama ka shiga cikin account ɗinka a duk lokacin da kake da buƙata. Sannan sai ku ƙirƙiri amintaccen kalmar sirri don asusunku. Ku tabbatar yana da ƙarfi don kiyaye bayananku lafiya. Danna wannan akwatin don yarda da dukkanin sharuɗan Quotex. Yana da mahimmanci a fahimci ƙa'idojin kowane irin trading platform. Shin ka shirya don fara forex? Danna rijista domin kammala registration. Yanzu bari mu tsallake tambayoyi akan yadda ake kasuwancin forex, domin a halin yanzu zan koyar da ku komai da komai. Kawai ka danna kan cancel. Zaɓi nau'in asusunku ta hanyar tsallake demo ko kuma real account. Danna cancel a domin zuwa mataki na gaba. Bincika zaɓuɓɓukan deposit da withdraw domin sarrafa kuɗaɗenku. Yi la'akari da sashin kuɗi don sanin kuɗin da kuke amfani da shi a halin yanzu. Saita lokaci don kulle odar ku har ma da fasalin riba. Sarrafa haɗarinku da ribanku don saita adadin abin da za ku shiga da shi kasuwa. Danna off don nuna cewa kuna saya, domin kuna tsammanin cewa kasuwa za ta haura sama sannan ku ci riba. Danna ƙasa don nuna cewa kuna sayarwa, sannan kuna tsammanin kasuwa zai yi ƙasa sannan ku ci riba. Ci gaba da bin diddigin kasuwancinku, ku kuma saka idanu kan kasuwa na na yanzu a cikin sashin tarihin kasuwanci na na yanzu. Kasance tare da notifications domin samun labarai game da sabbin abubuwan da suka fito a cikin kamfanin Quotex, har ma da promo za ka iya cin giveaway. Ana sake kowane irin bayanai da suka shafi forex da kuma Quotex Broker. Sarrafa saitunan asusunku a cikin sashin account. A halin yanzu muna cikin live account. Duba sashin kuɗaɗe don dubawa kuma zaɓi irin nau'in da kuka fi so na kuɗi. A halin yanzu muna cikin AUD CAD. Mu nutse cikin sashin chart cike da candlesticks. A nan za ka ga alamomi tare da kayan aikin zane don sarrafa fasaha. Yi amfani da kayan zane don haɓaka nazarinku tare da bayanan ginshiƙi daban-daban kamar irin su trend line, horizontal line, vertical line. Quotex ta tanadar muku da kayan aiki na musamman. Daidaita lokacin candlestick ɗinku don dacewa da dabarun kasuwancinku domin samun kyakkyawar riba.
Bincika nau'in candles iri daban-daban a cikin sashin candle da dabarun kasuwancinku. Yi amfani da sashin indicators don kayan aikin binciken fasaha na musamman. Sannan zan yi bayanin yadda zan juya $10 ƙaramin kuɗi zuwa $898 mai ban mamaki. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari na muku cikakken bayani. A matakin farko, saita dabarun ciniki ta hanyar moving average guda biyu masu mahimmanci, 10 period sannan da 21 period. Wannan sassa sun kafa tsarin kasuwa da za su biyo baya. A nan za mu fara. Na saita hannun jari na a $10 kuma na saita 5 seconds a matsayin timer ɗina. Zan shiga kasuwa ta hanya mai sauƙi kuma ina so ku yi tunani ku canka ina ne. Mun fara farawa mai nasara. Mun samu $19 a riba. Na ƙara yawan investment ɗina daga $10 zuwa $19 kuma na shiga wani ciniki a cikin hanyar down. Bari mu ci gaba da ci gaba. Ci gaba na haɓaka jari na izuwa $36 kuma in shiga kasuwa a cikin hanyar up. Kalli yayin da kuɗin ke girma. Bayan ci gaba da kasuwanci mai nasara, na girgiza abubuwa ta hanyar canzawa daga Euro USD zuwa USD NGN. Ƙarfin kasuwa yana taka muhimmiyar rawa wajen kewaye duniyar kasuwancin Forex. Ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Na daidaita yawan investment ɗina zuwa $69 kuma na shiga wani trade a down direction. An ci gaba da cin nasara, na kulle $130 a riba kuma na canza nau'in kuɗi daga USD NGN zuwa NZD CAD. Tafiya tana da ban sha'awa. Yayin da muke ci gaba, na daidaita investment ɗina zuwa $131 kuma in shiga kasuwa a cikin up direction. Ana lissafin kowane motsi don iyakar riba. Muhimmin juyi, na samu nasara. Jimillar investment ɗina ya haura $249. Yanzu bari mu yi amfani da wannan yunƙurin kuma mu fara wani ciniki, a wannan karan a up. Kyakkyawar reversal, na samu nasara. Jimillar investment ɗina ya haura $249. Yanzu bari mu yi amfani da wannan yunƙurin kuma mu fara wani ciniki, a wannan karan a up. A babban kasuwan ƙarshe na kulle ciniki mai nasara. Na juya $10 na farko izuwa $898 mai ban mamaki. Idan kun samu fahimta daga wannan bidiyon, kar ku manta da nuna ƙauna, ka danna like, ka yi sharing da abokanku wanda suka shirya don canja rayuwarsu. Kuma ku shiga cikin Telegram channel ɗina don wadatattun kayan aiki masu mahimmanci. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.